أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, a yau 15 ga watan Jumadal Ula, 15 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 2 miladiya ta 2018. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 131 cikin tafsirin wannan sura, sannan kuma muna cikin tafsirin aya ta 187. Gabanin mu shiga tafsiri, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq ga waɗanda suka saba taimakawa har ma da waɗanda ba sa taimakawan. Muna fatan za su taimaka su bayo Allah subhanahu wata'ala, shi kuma ya rubanya musu a wannan satin da kuma sati mai zuwa insha Allah. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen taimakawa addinin Allah da yaɗa kalmar gaskiya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ayyukan ƙwarai da muka aikata a cikin mizanin ayyukan mu ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Bismillah, Malam Abdurrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisa'ikum. An halatta muku saduwa da matanku a daren azumi.
Hunna libasun lakum, su sutura ce gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma sutura ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah ya sani lalle ku kun kasance kuna ha'intar kawunanku. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubanku, wa afa ankum, ya muku afwa. Fal'ana bashiruhunna, to yanzu ku sadu da su, wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na 'ya'ya. Wa kulu washrabu, kuma ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare na alfijir. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika she azumin zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada kuma ku sadu da su alhalin kuna itikafi a masallatai. Tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, fala taqrabuha, don haka kada ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas, kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, domin su samu takawa. Wannan aya mun fara fassarar ta ko mun fassarar mafi yawancinta a karatun da ya gabata, inda muka tsaya akan fadar Allah subhanahu wata'ala, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku sadu da su alhalin kuna itikafi a cikin masallatai. Wannan hani ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi ga mai itikafi ya kusanci matarsa lokacin da yake tsakiyar yin itikafi. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hukuncin itikafi bayan ambatar hukuncin azumi, domin yawanci akan yi itikafi ne a watan Ramadan, ko dai a goman ƙarshe ko gomomi biyu na ƙarshe, wato goman ƙarshensa ko kuma gomai biyu na ƙarshensa. Domin kada wani ya yi tsammani yayin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum, cewa Allah ya halatta muku saduwa da matanku a daren azumi, ya yi tsammanin cewa mai itikafi ma ya shiga cikin wannan halaccin. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya bujuro da wannan hukunci a daidai wannan guri, a daidai wannan gaba, domin ya kawo da wannan tunanin da kan iya bujuro ma wani, musamman a wannan lokaci da hukunce-hukunce suke sauka. Aka nuna cewa shi mai itikafi haramun ne ya kusanci matarsa matuƙar yana cikin wannan ibada ta itikafi, ko da kuwa ba a watan Ramadan ba ne, ko da kuwa yana yin itikafin ba da azumi a bakinsa ba. Domin abin da ya sa aka hana shi kusantar matarsa ba azumin ne kaɗai ya hana ba, a kasancewarsa yana yin itikafi. Shi yasa Allah ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ubangiji ya faɗi illar, wato dalilin da ya sa aka haramta wa shi mai itikafi shine kasancewarsa yana itikafi, ai hala itikafikum, alhalin kuna cikin itikafi. Don haka malamai masana ilimi suka haɗu akan cewa duk mutumin da ya sadu da matarsa alhalin yana itikafi da gangan, kuma yana tuna da cewa cikin ibadar itikafi yake, to ya lalata itikafinsa. Domin abinda aka hana saduwa da mace a dalilinsa, wata duk ibadar da aka hana saduwa da mace a dalilinta, idan mutum ya yi wannan abin to ibadar ta lalace, kamar aikin hajji. Ibnu Jarir al-Tabari da Ibnu Abi Hatim sun fitar da ruwaya daga Ali ibn Abi Talha al-Walibi daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara wannan aya, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ibnu Abbas yake cewa wannan aya tana nufin mutumin da yake cikin itikafi a masallaci a Ramadan ko ba a Ramadan ba, Allah ya haramta masa ya kusanci matarsa da daddare ko da rana har sai ya gama itikafinsa. Wannan shine ma'anar wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Saboda al-mubashara anan ana nufin aljima, kamar yadda da yawa daga cikin magabata suka fassara kalmar al-mubashara. An ruwaito daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa man kharaja min baitihi ila baitillah fala yaqrabun nisa, wanda duk ya fita daga gidansa zuwa ɗakin Allah, yana nufin masallaci domin itikafi, yace to kada ya kusanci mata. Wannan yana cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari.
Wannan abin da ya shafi abin da ya danganci saduwa da mace kenan. Amma abin da ya danganci abin da bai kai ga saduwa ba, na shafarta ba tare da sha'awa ba, ya taɓa ta ba tare da sha'awa ba, ya haɗa jikinsa da ita da nata ba tare da sha'awa ba, to wannan babu komai a cikinsa. Kamar ta yanke masa akaifa misali, ko ta taje masa kai, taje masa gemunsa, ire-iren wannan, wannan babu komai a ciki. In yana da gemu, idan baya da gemu kuma shi ke. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yusghi ilayya ra'sahu wa huwa mujawirun fil masjid fa urajjiluhu wa ana ha'id. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana miƙo min kansa, wato yana miƙo min kansa alhalin yana itikafi a cikin masallaci, shine wa huwa mujawirun fil masjid, alhalin yana itikafi a masallaci, sai ya zuro min kansa in taje masa tumarsa alhalin ina al'ada. To kaga wannan hukuncin ta ɓangaren biyu. Ɓangare na farko yana iya, wato mace na iya taɓa mai itikafi, wato matarsa na iya taɓa shi jikinsa ba da sha'awa ba, idan yana buƙatar wata hidima, mai komin wannan, ɗauko min wannan, ba ni wannan, samun wannan da sauransu. Sannan kuma koda tana al'ada, wannan ba zai cutar da ibadarsa ba. Amma wanda zai taɓa matarsa ko da bai sadu da ita ba, alhali yana itikafi da sha'awa, to wannan haramun ne. Ayar ta ƙunshi wannan, duk da cewa da yawa daga cikin magabata sun fassara al-mubashara bi al-jima', lakin ma duna al-jima', hatta abin da bai kai jima'i ba, idan ya kasance da sha'awa ne, to shi ma ya shiga cikin haramcin. A wasu wurin wasu malamai kamar Abu Hanifa da wata magana daga cikin maganganu biyu na Imamu Shafi'i, suna ganin idan mutum ya taɓa matarsa yana itikafi, idan har yayi inzali, to itikafinsa ya lalace. In bai yi inzali ba, to itikafinsa bai lalace ba. Amma a wajen Imam Malik da kuma kauli na biyu na Imam Shafi'i, suna ganin cewa al-mubashara, mujarradul mubashara bishahawa, duk mutumin da yake itikafi zai taɓa matarsa da sha'awa, to koda bai inzali ba, to itikafinsa ya lalace. Wannan shine kaulin Imam Malik da kuma ɗaya daga cikin maganganu guda biyu na Imam Shafi'i. Imam Malik a cikin Muwadda yana cewa wala yahillu li rajulin an yamussa imra'atahu wa huwa mu'takifun wala yataladhdhu minha bi shay'in bi qublatin wala ghayriha. Baya halatta ga mutum ya taɓa matarsa, ya shafi matarsa yana itikafi, ko ya ji daɗi da wani abu na jikinta, da sumba ko wani abu. Imam Malik yana faɗar wannan. Sai dai magana mafi inganci ko mafi rinjaye cewa taɓa mace kawai ba ta hanyar jima'i ba ga mai itikafi, ba kuma tare da ya yi inzali ba, to wannan ba zai ɓata masa itikafinsa ba. Kamar yadda mai azumi ba zai ɓata masa azumi ba, kamar yadda mai hajji ba zai ɓata masa, yin haka ba zai ɓata masa hajji ba, kamar dai ya taɓa ta ba ta da sha'awa ba. Sai dai yin hakan a alhali yana itikafi haramun ne. Akwai bambanci tsakanin a ce ya aikata haramun da a ce itikafin ya lalace. Akwai masu ganin duk wani abu da mutum zai aikata na aikin haramun alhali yana itikafi, to itikafin ya lalace. Amma wannan magana ce marjuhiya, magana ce wadda ba mai rinjaye ba. Sai dai aikata hakan kuma yana cin karo da manufa ta shar'anta shi itikafi. Itikafi an shar'anta shi ne domin mutum ya samu kaɗaitaka da Allah subhanahu wata'ala, ya girmama Allah subhanahu wata'ala, ya yanke wa dukkan wasu sha'awa-sha'awansa da wani jin daɗinsa na rayuwa, ya tsare kansa, ya hana ma kansa waɗannan abubuwa. To idan mutum har zai karkata zuwa ga jin daɗi da matarsa ta irin wannan hanya, to babu shakka ya zo da wani abu da ya saba wa manufar da ta sa aka ce a yi itikafi. Domin itikafi tarbiya ce mutum yake wa zuciyarsa, yake wa ransa, ta da zai saba da ƙaurace wa wani abu Wanda yake halal ne da gare shi, ya ƙaurace masa na wani ɗan lokaci, domin wannan ƙauracewar da tirsasa zuciyarsa ta bar wannan abun kamar tarbiyya ce ke bata, sannan kuma yana ɗanɗana mata ta fahimci girman ni'imar Allah da ya masa. Allah ya masa ni'ima ta ya ba shi ‘yanci ya shiga ya fita, ya je duk inda yake so, sanda yake so, ya ji daɗi da abin da Allah ya halatta masa. Ni'imomin Allah ba za su ƙirgu ba da Allah subhanahu wata'ala ya masa. To yayin da zai shiga itikafi, zai haramta wa kansa, ya haramta wa zuciyarsa waɗannan ni'imomin da halal ne gare shi. Yana da damar, ni'ima ce da Allah ya maka ta ka tafi ka je inda duk kake so, ka fita ka shiga ka dawo, ka ji daɗi da abin da Allah ya halatta maka. To yayin da ka shiga itikafi, duk waɗannan abubuwa aka ce to ka dakatar da su, kada ka aikata su. To a lokacin ne za ka fahimci ashe wannan damar da ka samu ni'ima ce Allah ya maka. Wato sai ya ƙara tuna maka ni'imar da kake ciki a baya, wanda sanda kake ciki kana kai kawonka ba za ka iya, ba lalle ka tuno cewa fa cikin wata ni'ima kake ba. Amma yanda ka hana kanka wannan sukuni da kake da shi, to sai ka fahimci ashe yancin da nake da shi na in fita in yi walwala in ji inda na ga dama, ashe ni'ima ce. To kaga ashe itikafi kamar tarbiya ce kake wa zuciyarka da za ka tuna mata wani abu na ni'imar Allah. To ya dai kasance kana cikin itikafi amma kuma baka yanke ma waɗannan abubuwa ba, kaga abin da ake buƙata na shar'anta wannan ibada kusan ka sarayar da shi, ya zama babu shi kenan. Saboda haka shi bawa lokacin da ya takaita a cikin masallaci, ya takaita kansa a cikin masallaci domin itikafi, yana yin haka ne domin ya kaɗaita da ubangijinsa, ya samu lokacin tintintini da ta'ammuli cikin ni'imomin Ubangiji da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Sannan kuma ya yawaita ladansa, yawaita samun lada. Idan watakila sanda yake gida yake cikin hada-hadarsa ta duniya ba lalle wasu ayyukan ibadar ba, amma yayin da ya kasance a masallaci na itikafi, to ya samu wata dama kuma da zai yawaita ayyukan lada, yawaita karatun Qur'ani, yawaita nafilfilu, yawaita ambatan Allah subhanahu wataala da ta'ammuli cikin ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala, da yawa kai muhasaba da zargin kai bisa ga abubuwan da ta aika, wato mutum ya aikata a rayuwarsa ta yau da gobe, ya kuma ƙara fahimtar gazawarsa da yake ciki, wanda magagi da damaye na ni'imar da yake cikinta ya sa shi har yake mantawa da waɗannan ni'imomi. Saboda haka kusantar mace ta hanyar jima'i a lokacin da mutum yake itikafi yana lalata itikafi. Kusantar ta ko kuma mu'amala da ita ta hanyar ya taɓa hannunta ko ya taɓa jikinta ba da sha'awa ba, wannan babu laifi a ciki. Ya taɓa ta da sha'awa alhali yana itikafi, wannan haramun ne, ko da kuwa ba a ce zai lalata itikafinsa ba, amma wasu malamai suna ga wannan zai iya lalata masa itikafi. Allah ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, alhalin kuna itikafi a cikin masallatai. Wannan yana nuna cewa itikafi ba a yin sa sai a cikin masallaci, wanda kuma wannan ijma'i ne na malamai da suka yi akan cewa ba a yin itikafi sai a cikin gurin da ake cewa masallaci, domin a nan ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi nashi itikafin. Haka nan matansa sallallahu alaihi wa sallama da suka yi itikafi su ma masallacin suka fito. Da a ce ana yin itikafi a wani guri ba a masallaci ba, to da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su buƙaci fitowa cikin masallaci don su yi itikafi ba, da sai su yi zaman su a gida su yi itikafin su a inda suke, domin haka zai fi musu sauƙi. Amma duk da haka suka yi abin da ya fi wahala, ya fi tsanani, domin a fahimci cewa wannan sharaɗi ne. Saboda haka ba a yin itikafi a musalla, wurin da ba masallaci ba, an ɗan keɓance wani guri ana yin wasu salloli a cikinsa, to nan ba a yi itikafi a cikinsa. Haka nan mutum ba zai zauna a kasuwa ya ce da itikafi a cikin kasuwa ba, a shagonsa. Haka nan mace ba za ta zauna a gida ba, ko ta ɗan samu wani guri a gida ta keɓe cikin gidanta, ta ɗan samu wani ko wani ɗan ɗaki da ba amfani da shi, ko mata wata ‘yar bukka ta ce za ta yi itikafi a ciki. Wasu daga cikin wani daga cikin mutaakhiri malaman malikiya na ƙarshe ya faɗi halaccin yin hakan, to amma hakan ba da asali.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bai itikafi ba sai a cikin masallaci, kuma aya Alqur'ani karara abin da ta nuna itikafi ana yin sa a cikin masallaci, ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Da yawa daga cikin malamai, mafi yawancin malamai sun yarda da cewa ana yin itikafi ne a kowane masallaci, duk da cewa sun yi saɓani akan sai masallacin juma'a ko ba sai masallacin juma'a ba, amma da yawa daga cikinsu sun tafi akan ana yin itikafi a kowane guri da sunansa masallaci. Su ce saboda ayar bata bambance tsakanin masallaci da wani masallaci ba, cewa yawa antum akifuna fil masajid, alhalin kuna itikafi a cikin masallatai. Saboda tunda ayar bata tantance wani masallaci ba banda wani, haka duk wani gurin da sunan shi masallaci to ana itikafi a cikinsa. Wannan kamar da Ibnu Ashur yake cewa fi tahqiq shine mazhabar Imam Malik, duk da cewa akwai tafasil a littafin Malikiya suna ganin idan gurin da ba a juma'a ne mutum zai yi itikafi a wani masallacin da ba na juma'a ba, ko kuma a cikin kwanakin da babu juma'a a ciki. Misali mutum ya ce zai yi itikafi kwana 6, ya fara daga misali Asabar ya kare Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ya gama itikafinsa, kaga juma'a bata shigo ba, ko kwana 4 ko kwana 3. Sun ce idan har juma'a bata gitto ba to zai iya yi a wani masallaci ba na juma'a ba, amma idan har juma'a za ta gitto to ba zai yi ba sai a cikin masallacin juma'a. Wannan tafasil ne da akwai shi a cikin mazhabar Malikiya, duk da cewa a cikin malaman Malikiya akwai waɗanda suke ganin ba sharaɗi ba ne a yi a masallacin juma'a a kowane masallaci, illa iyaka idan juma'a ta gitto to bai kamata ya sarayar da juma'a ba, ya halatta ya fita zuwa sallar juma'a domin shi ma wannan fitar da ya yi cikin da'ar Allah yake. Saboda haka bai fita zuwa wani abu daban ba, tunda an yarje masa ya fita zuwa ga wata buƙatarsa da take ta larura, yana iya fita ya je ya biya buƙatarsa in ta ta larura. Mai itikafi ne ya zama ba shi da lafiya, yana cikin itikafi wata rashin lafiya ta same shi, yana buƙatar zai ga likita, dole yana da damar ya je ga likita ya dawo ya ci gaba da itikafinsa, ko wata buƙatarsa ta ɗan adam wanda ba zai iya biya ta a ɗan gurin da yake itikafi ba, yana da damar ya fita ya je gida ya biya buƙatarsa ta ɗan adam ya dawo. To in har haka ya halatta cikin abin da bai zama ibada ba a karan kansa, to ya halatta ya abin da shi a karan kansa ibada ce wacce daman ta lizamce shi, ita ce fita sallar juma'a. Don haka wasu ke ganin idan ya yi a masallacin da ba na juma'a ba, idan juma'a ta risko shi to zai fita ya je ya yi wannan sallar juma'a, amma ita sallar juma'a kadai zai yi, babu ratse-ratse. Kai ce zai yi irin fitar mata unguwa a ce za a je wani sai kuma a ɗan ratse a shiga makota, babu maganar ka ce bara ɗan biya ta kasuwa in ga me ake ciki. Da haka iya kafar ka kafar wannan kafar ka masallaci, daga masallaci sai kuma gurin itikafinka. In kuma har akwai masallacin juma'a, kai a cikin masallacin juma'an kaga ya ka huta da fita zuwa neman zuwa masallacin juma'a idan har lokacin juma'an yayi. Akwai waɗanda suke ganin cewa ba a itikafi sai a masallatai uku, al-masjidul haram na Makka da kuma al-masjidin Nabawi, masallacin Annabi da ke Madina, sai al-masjidul Aqsa, masallaci na Qudus da ke Qudus. Wannan shine kaulin Huzaifa da Sa'id ibn al-Musayyib rahimahumullah. Kuma a cikin mu'asirin wannan shine kaulin Sheikh Nasiruddin. Amma abin da jumhur suka tafi akan sanin halaccin yin itikafi a cikin kowane masallaci shefirin jayi, saboda itlaqin ayar wa antum akifuna fil masajid, kuna itikafi a masallatai. Masallatai a nan ba ana nufin kadai masallatai uku ba, ana nufin duka masallaci wanda ya karɓi sunan wannan masallaci. An ruwaito ruwayar hadisin Huzaifa, an ruwaito hadisin Huzaifa cewa la itikafa illa fil masajid thalatha, babu itikafi sai a masallatai uku. An ɓaci waɗannan masallatai guda uku da muka ambata. To amma hadisin an yi saɓani wajen raf'uhu wa waqfuhu, cewa marfu'i ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma mawqufi ne kan Huzaifa. Abin da yafi kuma rinjaye shine kasancewar hadisi ne mawqufi, hadisi ne wanda yake mawquf, wato ra'ayi ne na Huzaifa ibn al-Yaman da kuma Sa'id ibn al-Musayyib. Saboda haka in aka takaita itikafi a cikin masallatai na guda uku, to kusan duniyar musulmi gaba ɗaya, mafiya yawancin musulmi duk an dakatar musu da wannan ibada, sai idan suna da ikon da za su je Makka ko Madina Ko su je Kudus sannan su yi itikafi. Kaga wannan kuma abu ne mawuyaci ƙwarai da gaske. Saboda haka za ka ga cewa jumhur wannan ba ra'ayinsu ba ne, waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayin 'yan kaɗan ne ko da a cikin magabata ɗin ma. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tattaqun. Tilka hududullah. Allah ce waɗannan su ne iyakokin Allah, fala taqrabuha, kada ku kusance su. Wannan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan ƙarin bayani domin ya ishara zuwa ga hukunce-hukuncen da suka gabata a cikin wannan aya da suka danganci azumi. Allah ya yi magana da hukunce-hukunce da yawa da suka shafi azumi. Sai Ubangiji ya ce to waɗannan iyakokin Allah ne. Iyakoki shine abin da aka sanya ya zama shamaki, wanda shine ƙarshen inda zaka tuƙe. Idan ka wuce shi to ka fita ka shiga wani abu daban. To aka kwatanta hukunce-hukuncen Allah da cewa iyakoki ne. Iyakokin Allah iri biyu ne. Akwai iyakokin da idan mutum yana ciki bai halatta ya fito da gare su ba. Idan mutum yana waje bai halatta ya shiga ba. Iyakokin da idan mutum yana wajen su to bai halatta ya shige su ba. Su ne muharramat, abubuwan da Allah ya haramta. Iyakoki ne da Allah, shi ne su ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taqrabuha, kada ku kusance su, kada ku kusance su, su waɗannan haramun ne, kada kuwa matsa kusa. Akwai kuma wanda yake ciki bai halatta ya fita ba. Su ne abin da yake na wajibai, abin da Allah ya wajabta maka to bai halatta ka tsallake su ba, ka bar su. Su ne wanda Allah yake cewa fala ta'taduha, tilka hududullahi fala ta'taduha, kar ku tsallake su, wato ku tsaya a cikin su. Duk abin da yake hukunci ne na wajibi da Allah ya ce to ka tsaya a cikin wannan hukuncin, kar ka tsallake shi, ne fala ta'taduha. Idan kuma haramun ne to kada ka shiga, shi ne fala taqrabuha, kada ka ma kusance su. Anan Allah subhanahu wataala ce fala taqrabuha. Fala taqrabuha ya fi ƙarfi sama da a ce fala taf'aluha, ce kada ku aikata, ce kada ku kusanta. Domin hana kusanci, hana ka kusanta ya ƙunshi hani game da aikatawa. In aka ce kakka kusanta, kaga an ce ba kakka aikata min babu aula, domin an hana ka hatta wasilar hanyar da za ta kai kama zuwa ga abin an hana, bare kuma ka kai ga aikata abin shi kansa. Saboda ka fala taqrabuha yana nuna tsananin haramcin abin ko tsananin hani game da abin. Saboda ka bawa umartar Allah subhanahu wataala yana umartar sai ya bar duk abin da Allah ya haramta masa, yayi nisa da wannan abin, iya wato nisan da zai yi masa, iya nisansa, iya yadda zai iya. Sannan ya guje wa dukkan wani sabab, duk wata hanya da za ta kai shi zuwa ga wannan abu, ya ga ƙoƙarin ya nisance ta, ya ƙaurace mata. A hadisin da yake kama da wannan aya shine hadisin da Imam Ahmad da Imam Muslim suka fitar, hadisin Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa ash-shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi, wa man waqa'a fi ash-shubuhat waqa'a fi al-haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce halal a bayyane yake kuma haram ma a bayyane yake. Wato Allah yayi bayanin halal, yayi bayanin haram. Ya rage mutum ya sani bai sani kuma wani abu ne daban, amma dai halal din an bayyana shi, haram din an bayyana shi. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Ubangiji yayi bayanin abin da ya haramta muku daki daki. Saboda haka babu wani abin da Allah ya bari ba tare da bayanin hukuncinsa ba, illa iyaka wani ya sani wani bai sani ba. To waɗannan abubuwan da wani ya sani wani bai sani ba su ne umurun mushtabihat, su ne abubuwa masu rikitarwa. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Ashe kaga qalilun minan nas, kaɗan ne waɗanda suka san alhalalul bayyin, suka san alharamul bayyin. Yan kaɗan ne waɗanda ba su san abubuwa ba da yawa da Allah subhanahu wataala ya bayani, su suka fi yawa cikin mutane. To duk abin da baka san hukuncinsa ba to yi taka tsantsan a kansa. Shine fa man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wanda duk ya guji wato abin da yake rikitaccen al'amari, abin rikitaccen al'amari wanda bai san hukuncinsa ba, to wannan ya kuɓuta da addininsa, ya kuɓuta da mutuncinsa.
Duk abin da baka san hukuncinsa ba, to yi ƙoƙari kai taka tsantsan kada ka auka masa, domin zaka iya aukawa cikin haram baka sani ba. Shine ce faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Tuman da zai auka wa shubuhat, abubuwan da bai san hukuncinsa ba, to zai ta auka wa haram. Shekar ra'iyar a haula alhima, kamar makiyayin da yake kiwo ne kusa da shinge inda aka killace shi, aka katange shi, aka shinge shi cewa kada a yi kiwo a ciki. To dai ya kawo dabbobinsa suna kiwo kusa da wannan shingen, yushiku an yarta'a fihi, kiris, wato yana kiris da yayi kiwo a cikin wannan shingen, wato bai ankara ba zai gani dabbobinsa a cikin wannan shingen suna kiwo. Ala wa inna likulli malikin hima, kowane mai sarauta yakan killace wasu gurare, ce ya hana shiga gurin nan, ya hana parking, ya hana waye, kowa na yin wannan. To wa inna himallahi maharimu, shingen Allah su ne abubuwan da ya haramta. Saboda ka kakkama matsa kusa da su, domin matsawa kusa da su zai iya jawa wata rana ka auka cikin su. To wannan aya tana kama da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas, kamar haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane. Wato kamar yanda ya bayanin hukunce-hukuncen azumi, ya yi bayanin yadda azumi yake da waɗanda za su yi azumi, da abin da aka halatta wa mai azumi, da lokacin da zai yi sahur, da lokacin da zai buɗe baki, da yadda zai gane lokacin buɗe baki, da lokacin zai gane lokacin sahur, da abin da ya shafi halaccin kusantar mace a itikafi ko inda zai yi itikafi. To duk waɗannan bayanin hukunce-hukuncen Allah ne. Haka Allah yake bayyana hukunce-hukuncensa ga mutane. Su ne ayatihi, wannan su ne al'ayati shar'iyya. Al'ayatu shar'iyya, Ubangiji yana bayyana wa mutane hukunce-hukuncensa don su ga abin da yake cikin hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala na ilimi da hikima, abin da Ubangiji yake kinsawa cikin shari'arsa na ilimi da hikima. Ubangiji yana yin bayanin wannan, kamar yadda yake bayanin ayatihil kauniya, abubuwan da ya halitta, al-makhluqat, halittar rana da wata, wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Ka dare da rana da yini da wannan dare da wata da yini da rana, dukkan su waɗannan ayoyin Allah ne subhanahu wata'ala. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, wannan su kansu ayoyi ne na Ubangiji ya halitta muku matanku daga kawunanku. Ayoyin Allah subhanahu wata'ala suna nan da yawa na halittunsa da yayi, wanda su kuma suna bayyana ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da kaɗai takarsa, suna bayyana cancantar abauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa kowa da shi ba. To duk Allah subhanahu wata'ala yana yin waɗannan bayanai ga mutane, wato yana bayyana jami'a ayatihi linnas, li jami'in nas. Allah yana yi wa kowa bayani daki-daki domin kada wani abu ya rikice wa mutane su kasa gane menene hukuncinsa. Don haka wanda duk ya fahimci gaskiya cikin bayanin da Allah subhanahu wataala yake, sai ya bi ta. Sannan kuma in ya gane abin da yake ƙarya ne, sai ya nisance shi, domin mutum yakan iya aikata abin da yake haramun ne ba tare da ya sani ba, ba tare da ya san cewa haramun ba ne, sai ya aikata shi. Wanda wani Allah da ya san cewa wannan abin haram ne, to ba lalle ya aikata ba. Rashin sanin haramcinsa ne zai sa shi ya aikata. To idan Allah subhanahu wataala ya yi bayanin ayoyinsa ga mutane, kaga babu kuma sauran hanzari da mutum yake da shi ko wata hujja da zai ce ai Allah subhanahu wataala baka bayyana mana hukuncinsa ba, shi yasa muka aika. Kuma samun wannan ilimin shi zai sa mutum ya samu takawa, wato ya iya tsare kansa daga aukawa cikin fushin Allah ko azabar Allah. Shi yasa a gaba Allah ya ce la'allahum yattaqun, ko dan su samu takawa. Wannan yana nuna maka cewa ilimi, ka san hukunce-hukuncen Allah, na taimakawa wajen ka samu takawa, wato ka samu abin da zaka kare kanka daga shiga wuta. Domin at-taqwa shine an taj'ala bainaka wa baina azabillahi ko sakhatillahi wiqaya, ka sanya abin da zai zama tsakaninka da fushin Allah ko azabar Allah shamaki. To ya za a yi ka iya sanya shamaki tsakaninka da azabar Allah ko fushin Allah? Sai idan ka san hukunce-hukuncen Allah ko ka san me za ka yi ka jawo kanka fushin Allah. To idan ka san abin da shi zai jawo maka fushin Allah, kaga za ka nisance shi, za kuma ka aikata abin da shi zai samun maka yardar Allah. To kuma wannan shine takawa din, shine abin da ake nufi takawa. Ashe kaga Ubangiji yana sanar da mutane ilimi na hukunce-hukuncen shari'arsa Ko ya nuna musu ayoyinsa da za su ƙara gane girmansa, domin wannan ya haifar musu da takawa. Saboda haka idan ka ce ilimi na sanin Allah yana ƙara takawa a cikin zukatan mutane, to wannan aya tana nuna haka. Kazalika yubayyinu Allahu lakum, kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas la'allahum yattaqun. La'allahum, la'alla nan lit-ta'lil ne, la'allahum yattaqun, don zaka ce don ba littaraji ba ne. Duk la'alla a cikin maganar Allah tana nufin at-ta'lil ne, tana nufin dan ku samu takawa. Wannan shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi muku wannan bayani, saboda ku gane hukunce-hukuncen Allah, ku bi su sau da kafa, ku yi aiki da su, ku gane abin da Allah subhanahu wataala ya yi muku umarni da su don ku aikata su. Aikata su kuma shi zai haifar muku da wannan takawa a cikin, wato a cikin zukatanku. Idan da Allah subhanahu wataala bai bayanin waɗannan hukunce-hukunce ba da suka danganci azumi ko suka danganci itikafi, to za ku yi ibadar ne ba tare da kun san sharuɗanta da suke sa ta zama kamila ba, ba za ku yi ibada cikin kamala ba. To ko da kuna da uzuri na cewa ba a yi muku bayani ba ne yasa ba ku yi ibada da take kamilar ba, kuma ba za a tuhume ku ko a kama ku da laifin kun yi ibadar da bata cika ba, to amma dai ai ba ku samu kamala ta takawa ba, domin ba ku samu cikakken abin da ya kamata ku samu ba, ku aikata abin da ya kamata ku aikata ku samu takawar ba. Saboda haka ashe kaga idan Allah ya yi muku bayanin ayoyinsa, zai sa ku samu ku san hukunce hukuncen Allah, ku san yadda ake bautar Allah, wannan kuma ya sa ku samu cikakkiyar takawa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce:
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Sai kuma Allah ya ce: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kuma kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar rashin gaskiya. Wa tudlu biha ila al-hukami, ku miƙa dukiyoyinku ga mahukunta ko masu shari'a. Litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithm, domin ku ci wani ɓangare na dukiyar mutane ta hanyar sabo. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambaci a ayar da ta gabata tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗannan iyakokin Allah ne, wato ya faɗi, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi hukunce-hukuncen azumi da hukunce-hukuncen mai azumi da mai itikafi. Ya ce to waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Wato saboda mai azumi yayin da ya ci abinci lokacin da yake azumi, halal ya ci ko haram? Eh, halal ya ci, yana azumi ya ci abinci da rana, ya ci haram. Mutumin da yake cikin azumi, ba in an sha ruwa ba, aka ce yana azumi ya ci abinci, kai ka ɗauka in ya sha ruwa, in ya sha ruwa ba sunan shi mai azumi ba, sunan shi muftir. Ana maganar as-sa'im. As-sa'im idan ya ci abinci yana azumi da gangan, da gangan yana sane ya ci abinci, ya ci haram, ya ci haram. To sai kuma Allah subhanahu wataala ya kawo wani haram din kuma na wani nau'i daban. Wancan wani haram ne da ya takaita a wasu lokuta, ba haram ne na dindindin ba. Mai azumi haramun ne yana azumi da gangan ya ci abinci, in yi haka ya ci haram. Haramun ne ya kusanci matarsa yana azumi, ya aikata haramun. To wannan haram ne amma na wani ɗan lokaci. Sai kuma Ubangiji ya kawo haramun na dindindin, wanda kuma ya shafi kowa, da mai azumi da ma wanda baya azumin, kuma a kowane lokaci, ma'ana a lokacin da ake azumi da lokacin ma da ba a azumin, duk yana nan a haramun. Saboda kaga akwai alaka tsakanin ayar da ta gabata da wannan ayar, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukam. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wataala anan yana faɗar wato hurmatul amwal, cewa dukiya tana da hurumi. Dukiya wani abu, wata aba ce mai daraja, Domin da ita ne a duniya take gyaruwa. Ana gyara duniya ta hanyar dukiya, domin ita ake samun abin da za a tsayar da rayuwa ta ɗan adam. Rayuwa tana ba za ta tsayu ba sai da dukiya, sai da dukiya rayuwar ɗan adam, domin da shi ne zai iya samarwa da kansa zaruriyat, abin da yake lalurar rayuwarsa, da hajiyat, abin da yake buƙatar rayuwarsa, har ma da tahsinat, abin da yake kyautata masa rayuwa. Duk da hanyar dukiya ake samu. Saboda haka dukiya tana da alfarma, tana da hurma, wanda shari'a take kiran mutane cewa su kiyaye wannan, kamar yadda shi ma addini yake da wannan, domin shi addini da shi ne duniya da lahira take gyaruwa. Ba wai lahira kaɗai ce take gyaruwa da addini ba, a duniya ma ba za ta gyaru ba sai ta hanyar addini. Sannan da dukiya da addini duka na Allah ne. Ba ka da damar ka yadda ka ga dama a cikin addinin Allah ko ka yadda ka ga dama a cikin dukiya, sai bisa dokokin da Allah subhanahu wataala shimfiɗa. Ƙarƙashin waɗannan dokoki za ka gudanar da addininka, ƙarƙashin waɗannan dokoki za ka yi tafiyar da dukiyarka. Don haka baka da damar ka yi tasarrufi ga addinance ko a abin nan a dukiyarka ko a dukiyar da take hannunka sai da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani gurin ya jingina dukiyar zuwa kansa, cewa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wadda ya baku. Saboda kaga dukiyar tashi ce, kamar yadda addinin yake nashi ne. Dan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Khawla al-Ansariya, Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqq, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqq falahum an-naru yawm al-qiyamah. Wasu mazaje suna bundum-bundum a cikin dukiyar Allah ba bisa gaskiya ba, wato suna cin dukiya ba ta halal ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahumun nar, wuta ta wato ta tabbata gare su yawmal qiyamati, ranar gobe kiyama. Kaga wannan hadisin ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo dukiyar da cewa dukiyar Allah ce, yatakhawwaduna fi malillahi, dukiyar Allah. Kaga ta yi daidai waccan wa atu min malillahi allazi atakum. A gangane da addinin sa Allah subhanahu wataala ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Idan ko ga masu kutse cikin ayoyinmu, to ku watsar, ku bijire musu har sai sun yi kutsa cikin wani abu ba ayoyin Allah ba. To kaga a can a wancan hadisi Allah ce takhawwaduna fi malillah, nan ma ce yakhuduna. Anan abin da yake nuna cewa dukkan wani abin da mutum zai yi a dukiyarsa ko addinin Allah ba bisa izini ba, to ta'addanci ne da wuce iyaka, kutse ne a cikin abin da Allah subhanahu wataala bai ba da izinin kutse cikinsa ba. Mutum yana wuce iyaka, yana tsallake iyaka cikin dukiyar da Allah subhanahu wataala ya sanya a hannunsa, ko dai shi da kansa yayi, ko kuma wani yayi a cikin dukiyarsa. Kamar yadda muka ce, mutum ba da iko yayi yadda ya ga dama da dukiyarsa, ba zai ce dukiya ta ce ba, bari in yi abin da na ga dama, bai da wannan iko. Saboda me? Saboda da shi da dukiyar duk mulkin Allah ne, duk kayan Allah ne. Saboda haka mutum ba ya da dama ya ce bare ya barnatar da dukiyarsa. Barnatar da dukiyarsa daidai yake da ya barna da dukiyar wani. Yadda barna da dukiyar wani, ka yi barna da dukiyar wani take haramun, to haka nan ka yi barna da dukiyar ka ita ma haramun ne, babu bambanci. Shi yasa a nan ma za mu ga Allah subhanahu wataala ce wala ta'kulu amwalakum, aka jingina dukiyar zuwa gare ku ku duka, domin ka taba dukiyar wani ba bisa gaskiya ba, to ka yi barna a cikin, to kamar ka yi barna ne a cikin dukiyarka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya haƙƙin ya zama guda ɗaya ne, da dukiyarka da dukiyar waninka duk abu ɗaya ne, bai halatta ka yi barna a cikinsu ba. Wannan yana daga cikin hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wataala ya shar'anta ga al'ummar musulmi domin gyara daga a gyara abin da ya kasance suna ciki lokacin jahiliya. Laraba sun kasance a lokacin jahiliya, a sanannen abu ne cewa ba su da wata hanyar samun dukiya sai ta haram.
Hanyoyin haram ɗin su ne mafi yawancin hanyoyinsu na samun dukiya. In akwai hanyar da ake samun dukiya ta halal, kaɗanci akan hanyoyin da ake samun dukiya ta haram, domin sukan tattara dukiyarsu ne ko dai ta hanyar igara, wato a kai ma wata ƙabila ta kai ma wata farmaki, ta kashe waɗanda ta kashe, ta kwashi dukiyarta ta gudu. Wannan hanya ce da suke tara dukiya da ita. To kamar yanzu ka ce ta hanyar fashi ko ta hanyar kidnapping, hanya ce ƙazantacciyar hanya da a jahiliya wasu ke bi. Hakanan ta hanyar caca, sukan tara dukiya ta hanyar caca, sukan tara dukiya ta hanyar mai ƙarfi ya tare mara wanda ya fi ƙarfi ya ƙwace dukiyarsa. Shi ma wannan da aka ƙwace dukiyarsa, in yayi gaba ya haɗu da wanda shi kuma ya fi shi ƙarfi, shi ma ya make shi ya ƙwace dukiyarsa. To haka ake har aje kan wanda shi ba iya taɓa kowa. Saboda haka shi sai ya zama abin yi wa ba'a. Shi kai baka iya katabus, baka iya cutar kowa kai a rayuwarka. Ko kuma ta hanyar waɗanda aka bar wa marayu, marayun nan suna da dukiya, su cinye dukiyar marayun. Ta ma hanya ce da suke amfani da ita wajen cin abin nan. Ko kuma ta hanyar abin nan ciniki na garari, cinikin da ba a da tabbas a kansa, ko ta hanyar riba. Duk wasu hanyoyi ne a jahiliya waɗanda Larabawa suke amfani da su wajen tara dukiya. Saboda haka wani abu ne da ya zama ruwan dare a cikinsu. Don haka wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka sauka domin tsabtace wa al'umma hanyar da za ta yi wajen samun abin da yake halal na dukiya. Allah ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci. Akai amfani da ci, duk da cewa ba wai kadai ana nufin ci ba. Ci shine abin da ka kai a cikinka, shi ake ci nufi ci. To amma duk wata hanyar da za ka yi bi ka cutar da wani a dukiyarsa ta shiga ƙarƙashin wannan wala ta'kulu. An yi amfani da kalmar al'aklu domin ita ce mafi yawa. Galibi abin da ake samu na dukiya ciki yake tafiya. To shi yasa sai aka yi amfani da al'aklu, kuma shine mafi girman larura a cikin rayuwa ta mutum, ci da sha. Ba sutura ba, sutura larura ce amma bata kai ci ba. Matsuguni larura ce amma bai kai ciki ba. Saboda haka sai aka yi amfani da abin da ya fi zama larura a wajen mutum yayin da yake fafutuka wajen neman dukiyarsa, sai aka yi amfani da kalmar wala ta'kulu. Amma ba wai dan abin ya taƙaita akan ci ba kawai, ko ɗaukan dukiyar wani zaka yi ka ƙona masa dukiyarsa, to ya shiga cikin wannan hani da Ubangiji subhanahu wata'ala yi. Ko ka ci bashin mutum ka ƙi biyan shi, ya shiga cikin wannan. Ko a baka ajiya ka ce ba a baka ba, duk ya shiga cikin wannan wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Al amwal, kamar yadda Ibnu Ashur ya yi ta'arifin dukiya, dukiya su ne wani abu da mutane suke amfani da shi wajen tsayar da al'amuran rayuwarsu na larura ko na buƙata ko kuma na kyautata rayuwa. Gwargwadon yadda al'umma take da wannan abu, gwargwadon yadda rayuwarta za ta kyautatu, gwargwadon yadda za ta biya bukatunta na yau da gobe. Idan akwai dukiya, rayuwar wannan al'ummar ta tsaya. Idan kuma babu dukiyar, rayuwar al'ummar ta ci baya, kuma gwargwadon abin da ta samu. Sannan kuma dukiya ana samu ta hanyar nema, wato ta hanyar aikin ƙarfi. Saboda haka abin da ba za ka yi nema ba, ba sai ka neme shi ba, ba sai ka abin nan ba, ba a kiran shi dukiya. Kamar misali iskar da muke shaƙa, iskar da muke shaƙa babu wanda sai ya yi wani aiki sannan ya samar da kansa iskar da zai shaƙa. Saboda haka wannan ba ta cikin al'amwal. Haka nan ruwan sama da ake ba cikin al'amwal, ko da kuwa ɗan adam yana amfana da shi. Amma ruwan rijiya ko ruwan burtsatsi wani da cikin al'amwal. Saboda haka wani zai iya haƙa rijiya, saboda ya riƙa sayar da ruwa. Don saboda akwai wani kada a ciki, akwai wani aiki da ya yi kafin ya samar da wannan. Haka nan ƙasar da mutum zai tono ta, ƙasar da muke tafiya akan ta ba ta cikin abin da za ka kira ta dukiya. Amma ƙasar da wani zai tono, kamar ya tono yashinsa ko ƙasar gini, kaga dukiya ce tunda zai sayar. Na farko sai da ya wahala ya samo ta, sannan kuma zai sayar ya samu abin da yake da buƙata na dukiya. Haka nan wanda zai fita daji ya yi ciyawa, kaga ta zama dukiya saboda mai? Saboda ya yi wani aiki kafin ya same ta, ko ya yi itace.
Ya zama dukiya saboda sai da wani aiki ya same shi. Ko ya je dutse ya farfasa dutse don ya sayar, shi ma kaga aiki ne, wannan dutsen da ya farfasa ya zama dukiya. Amma dala da Goron Dutse, kaga ai inda dukiya ce da yanzu babu ita, da za a wawashe ta tuni. Sauraka dukiya iri uku ce. Akwai dukiyar da ita a karan kanta ne za ka more ta, ba ta buƙatar sai ka yi sai ka sarrafa ta. A karan kanta ita ce dukiyar, kuma za ka more ta, wacce ita fi kowace dukiya amfani. Ita ce abincin da za ka ci, misali kamar shinkafa, masara, dawa, gero, alkama, duk dai wani abin da shi karan kansa shine za ka cika amfana da shi, kamar dabbobi, raƙuma, shanu, tumakai, awakai da kaji da sauran abubuwan da za a ci a yi amfani da sunan take, wanda su ba sa buƙatar sai an haɗo da wasu buƙatu wasu na wasu kafin a amfana da su. Mutum zai iya amfana da su a cikin kowane yanayi ake ciki. To wannan nau'i ne na dukiya. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa wallahu ja'ala lakum min buyutikum, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya sanya muku wato wurin hutu daga gidaddajinku, sannan ya sanya muku min juludil an'ami buyutan, wato gidaddaji daga fatun dabbobi, tastakhifunaha yawma dha'nikum, da kuke ɗaukan su ba nauyi lokacin tafiye-tafiyenku da lokacin zaman saukarku, wa min aswafiha, daga abin nan gashin tumakai, wa aubariha, da gashin raƙuma, wa ash'ariha, da gashin awakai, athathan, kuke yin kayan wato shimfiɗa, wa mata'an, da kayan amfani na jin daɗi, ilahin, zuwa wani lokaci. To kaga wannan duk abu ne da za ku amfana da shi nan take, da ya baya buƙatar sai kun abin nan sai kun nemo taimakon wasu. Wato su ita irin wannan dukiyar a cikin kowane yanayi, ko ana yaƙi, ko ana zaman lafiya, ko akwai yarjejeniya da amincewa, ko ana buƙatar ka ko ba a buƙatar ka, in dai kana da wannan zaka rayu, zaka tsayar da rayuwarka. To baya buƙatar sai ka haɗo da buƙatar wani ko ka buƙaci wani sannan ka more su. To wannan ita ce dukiyar da tafi kowace wato amfani ga ɗan adam. Kowace irin dukiya takan iya zama a wani lokaci ba ta da amfani, amma ban da wannan, ita wannan a cikin kowane lokaci tana da amfani. Saboda ko yaƙi ake yi, in da kwai wannan a tare da kai, to zaka amfani da ita. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Mutarrif ibn Abdullahi ibn Shikhkhir, mahaifinsa Abdullahi ibn Shikhkhir yake cewa na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta Alhakumut Takathur, sai ya ce yaqulu ibn Adam mali mali, fa hal laka min wa hal laka ya ibn Adam min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa amdaita. Dan adam yana cewa dukiyata dukiyata, wato yazo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alhakumut Takathur, to tara dukiya ya shagaltar da ku. Yake cewa dan adam kullum yana dukiyata dukiyata, amma yace wa hallaka ya ibn Adam min malika, shin akwai wani abu da yake dukiyarka ne in banda abin da ka ci ka karar da shi, ko kuma ka saka a jikinka ya mutu? Mutum yakan tsayar da rayuwarsa da ita, to yakan gina rayuwarsa da ita, amma tana buƙatar wani abu kafin ya amfana da ita. Kamar gonaki misali, mutum yana da gonaki, yana da gonaki, ba zai yi kawai zai ci gona ba, dole sai ya yi shukar, ya samu ya shuka ta fito ta yi abin da sannan ya samu. Haka gonakin da yake da su dukiya ce, amma suna buƙatar wani abu kafin ya more su. Mutum yana da abin nan, yana da wutar da zai dafa abinci, in ba sai ya samu abincin ba me zai da wutar? Ba ta amfane shi ba. Saboda haka koda kuwa ana da buƙatar ta, amma a karan kanta ba za ta iya zama ta tsayar masa da rayuwa ba, sai ya nemi abin da zai taɓuka mata, ko yana da abin da zai ruwan da zai shayar da itaciyarsa. Idan babu itaciyar da zai shayar da ita da wannan ruwan, Ba zai zama masa ci da sha ba. Saboda haka wannan dukiya ce, amma kuma ba za ta yi amfani ba sai an buƙaci wani abu wanda da shi ne za a mori wannan dukiyar. Kamar yana da masana'anta, yana da kayayyakin abin sana'a, yana da mota ta haya, dole sai ya fita da ita, an samu fasinjan sun hau, sannan zai mori dukiyar. Ita karan kanta ba za ta zama abin nan ba. Yana da ma'aikaci ne wanda yake da abin nan, yake da kayan aikin, makeri ne wanda yana da kayan aikin kira. Idan ba a samu kayayyakin da zai hada yi wannan kira ba, kayayyakin da yake da suna kira ba za su zama masa masu amfani ba. Wato ba kamar nau'in farko ba. Nau'in farko su abinci ne da ko kai kaɗai a cikin ɗaki zaka sarrafa su ka ci. Nau'i na uku su ne, nau'i na uku na dukiya su ne abinda mutane suka haɗu suka yi yarjejeniya akan su zama abin musanyi na kuɗi. Su ne kamar kuɗaɗe da muke amfani da su. A da can ana da hanyoyi da ake musanya na abin nan, ko ciniki na ba ni gishiri in baka manda, ko kuma a yi amfani da wasu abubuwan da mutane suka yarda su zama kuɗi a tsakaninsu. Mafi yawancin abin da mutane suka ittifaki akan kuɗi ne su ne zinari da azurfa. Zinari da azurfa. Daga baya aka samu wasu abubuwa waɗanda mutane suke amfani da su, kamar farin ƙarfe, kamar tagulla, kamar takaddu na kuɗi, wato al'umlat, al-currency da ake da su, irin su naira, su saifa, su dirham, su riyal, su dala, su euro da sauransu. Duk waɗannan dukiya ce, amma kuma akwai sanda ba za ta yi amfani ba. Idan yau aka ce ko ƙasar da ake faɗa da ita a ce an daina karɓar kuɗinta, kaga shi kenan sun zama yayi, ba kamar shanu da awaki ba, da dabbobi da kaji. Ko ana faɗa za ka ci kajinka, amma da nairarka da dalarka da abin nan, in ta rikici ƙasa babu zaman lafiya, nairarka ko nawa ce ba za ta cu ba, ba ta yi maka amfani ba. Saboda mustalahat ne, wani abu ne da mutane suka yi yarjejeniya ko wasu gwamnatoci suka yi yarjejeniya za mu iya musanyan su, mu riƙa musanyan amfani da su. Yanzu ƙasashe ka je da naira, ba wanda zai kwalle ka, ko nawa ce ka je ka zubar da ita ma yara ta kaza sai su wuce, ba wanda zai ɗauke ta don ba ta da amfani a gurin su. Saboda wannan shi ma nau'i ne na kuɗi waɗanda mutane suke ta'amuli da su. Don haka shi kuɗi abinda aka samu ta irin waɗannan hanyoyi to ana kiransa kuɗi. Akwai hanyoyin samun kuɗi wanda shari'a ta tabbatar da su hanyoyi ne na samun kuɗi, wasu kuma shari'a ba ta tabbatar da su ba, amma kuma dai ana samun kuɗi ta hanyar. Insha Allah in muka zo karatun gaba za mu ishara akan su. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.